127. Na'am, 127. Yau 14 ga watan Safar, hijira ta 1447, kuma 8 ga watan 8 shekara ta 2025 ta miladiya. Karatunmu na Riyadus Salihin na al'imam Yahaya ibn Sharaf an-Nawawi, za mu tashi babu istihbabi kauni saƙil qaumi, babu istihbabi kauni saƙil qaum akhirahum shurban. Shine ko? Shine babun da za mu tashi. Babun wato soyarwa, mustahabbancin cewar a kasancewar mai ba ma mutane abin sha su sha shine na ƙarshen su wajen sha, wato wajen tartibi, wanda yake shine yake miƙa wa mutane abin sha ya kawo, to shine zai kasance na ƙarshe a wajen sha. An Abi Qatadata radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Abu Qatada Allah ya yarda da shi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam qal ya ce saqil qawm akhir, saqil qawm akhiruhum, mai ba ma mutane abin sha to shine na ƙarshen su, ya'ani shurban, yana nufi a wajen sha. Wani hadisi na farisu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Abu Qatada ar-Rib'i ya zo akan bayyana mana wannan ladabi cewa mustahabbi ne yayin da ya zamanto mutum shine zai ba mutane abin da za su sha, to ya zamanto shine zai zamanto na ƙarshe, shine zai kasance na ƙarshe wajen sha. Kuma a cikin wannan akwai ishara ga cewa duk wanda ya zamanto shine ya ɗauki ya jibinci wani al'amari na jama'a, to abin da yake wajibi a kansa ya yi ƙoƙarin abin da zai amfane su, ya kuma kawar da abin da zai cutar da su, ya gabatar da maslahar su akan tasa maslaha. To haka nan ma wajen ciyarwa da shayarwa, sai ya fara da wanda yake shine babba, sannan wanda yake binsa. In kuma a bisa tartibi ne, ya fara da na damansa, sannan wanda yake binsa, sannan shi sai ya sha abin da ya saura. Wani hadisi aka Tirmidhi ya ruwaito. A cikin Ibn Majah a cewa wajen wato tura shi ya kirawo Ahlus suffa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke zaune a wajen masallaci, wanda jira suke kawai a kira su, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, su je su zauna tare da shi, ko zai tafi yaƙi jihadi su bi shi domin taimakon addini. Ba su da sana'a, ba su da iyalai, to kuma yawancinsu mabukata ne, talakawa ne. To aka kawo madara a ba su su sha, da aka ce a kirawo su, aka ba mu Abu Qatada ya sha, ya ba su su sha, sai ya zamanto shine na ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa. Kuma haka shi ma kisar Abu Huraira da madara da aka kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙoƙo, aka kawo masa, ya fito yana jin yunwa, me zai sha? Sai ce je kaka kira mun Ahlus suffa. Aka kirawo su, ya ba su, kowa in ya bashi sai ya sha. Sannan har sai da tukuna na ƙarshe aka ce ma Abu Hurairah, ya ce ma Abu Hurairah shi ya sha. To haka tarbiyyar musulunci take, wanda aka ɗora masa nauyin yin wani abu ga jama'a, to ya gabatar da maslahar su akan tasa maslahar. To inda a ce tsarin, inda a ce mun riƙe wannan tarbiyyar a wajen tsarin shugabancin ƙasarmu da wakilci da ake yi, da aikin jama'a, aikin al'umma da ake yi, da ba za mu zamanto yadda muke ciki ba yanzu. Domin yanzu akasi ne, mutum sai ya ƙaddamar da maslaharsa akan maslahar al'umma. Da kuma wannan shine yake kawo mana ɓarnar da muke ciki, shi yake kawo mana ta abin da yake cutar da mu.
Domin yayin da ka kaddamar da maslahar kanka akan maslahar al'umma, to maslahar taka ba za ta samu ba. Maslahar taka sai ka rasa ta. Yanzu kamar yadda ake samu akan yadda mutane za ka ga suna gine-gine a inda bai dace su gini ba don kaddamar da maslaharsu, daga baya su cutar da jama'a, su cutar da al'umma, su kansu zo su cutu, su toshe magudanar ruwa alal misali, a samu ambaliya da za ta haɗiye ba kawai makwabta ba, har shi kansa. Duk irin wannan saboda gabatar da maslahar kai ne akan maslahar al'umma. To wannan a cikin wannan aikin kawai abu mai sauƙi kamar bayar da ruwa a sha ko kuma bayar da abinci a ci, a ce ka fara da sauran mutane kafin ka yi da kanka. Wannan yana tarbiyyantar da mu cewar in dai an ɗora maka wani abu na jama'a, ko da abu ne mai sauƙi kamar ka ba su ruwa su sha, to ka fara da su kafin da kai kanka, ba ka ce kai sai ka sha sannan sai ka ba su ba. Wannan ba zai ci karo da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an kawo masa wato abin sha ya sha, sai a gefensa akwai Abdullahi ibn Abbas, hadisin da muka karanta, a ɗaya gefen kuma akwai su Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Yace zaka bani izini da basu kafin kai? Yace a'a, ai ni ba zan fifita rabona ba daga gare ka akan wani. Ya dankwafa masa hannu. To wannan ba shine yake shayarwar ba, kawowa aka yi kansu sha, ba shine ya jibinci bayarwa a sha ba. Saboda haka kar a ɗauka kamar gashi shi ya gabatar da kansa kafin sauran, shi aka kawo mai sha, sannan kuma za a bi waɗanda yake za su sha daga bayansa. Kuma wannan ai hususiya ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai tabarruki da sauran abin da ya sha. Wa illa in shi ne mai shayarwar ko yayi umarni, zai iya zamantowa na zai iya zaman zai iya farawa daga farko domin samar da albarka, ko kuma yayi daga ƙarshe domin koyarwa. Kamar na Abu Huraira, ai kaga shi ya bama ya shayar, sai da Abu Huraira ɗin tukuna ya sha gabaki ɗaya, ya ga bai shanye ba dan an nuna mu'jiza, sannan shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ya sha. Kaga a nan wajen ya sha daga ƙarshe. To amma duk wa'annan ayyuka ne waɗanda suke za su iya ɗaukan fuska, amma dai umarni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine kamar yadda ya zo a wannan hadisi wanda Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithun hasanun sahih, yace hadisi ne hasanun sahih. Na'am.
Idan abu yana da iyaka ko mutanen suna da yawa yawa, ba za su kawai zuwa suke ba su da iyaka. Idan bai ɗauka kansa ya ajiye ba, ƙarshen ta ba zai samu ba dan mutanen ba su da iyaka.
Eh, in bai samu ba shikenan rabonsa. Ba shi aka ɗora mai yayi ba? Eh, shi aka ɗora mai yayi. Eh, ya samu ladan bayarwa. Eh? A ruwaya za ka zuba naka a aljihu. Ai dai shi ɗin ne, ko ma da ba ruwa ba ne ko abinci ne, ba za ka fara zuba naka ba ka tabbatar ka yi hauji kafin ka ce za ka yi, a'a. Wannan shi ne ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saqil qaumi akhiruhum shurba. Mai shayar da mutane shine na ƙarshen su. Mutum ai gashi nan Allah madaukakin sarki ya yabi mutane wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Suna fifita wasu akan kawukansu ko da suna da keɓantacciyar buƙata, buƙata mai tsanani. Alkhasasa shine buƙata mai tsananin gaske, amma ko da ita sai su take ta su fifita saura a kansu. Kuma ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kaga in kai ka fifi, in ka so ka sha saboda kana jin tsoron kai, saboda kana jin tsoron kai ya ƙare, to kaga shi baka so masa abin da kake so ba. Baka so masa abin da kake so ba. Na'am, babu jawazi shurbi min jami'il awani at-tahira غير الذهب والفضة وجواز الكرع. Babin halaccin shan ruwa da shan abin sha Daga dukkan kwanukan sha masu tsarki banda na zinare da azurfa. Wa jawazil kara, da halaccin wato kwankwada, da halarcin tsoma baki a cikin ruwa domin a sha, wato kamar a cikin ai wa huwa shurbu bil fami minan nahari wa ghairihi, shine mutum ya sha da bakinsa daga kogi da waninsa, bi ghairi ina'in wala yad, ba tare da ya ɗiba da ƙorya ba, ba tare da ya kamfata da hannu ba. Wa tahrimi istimali ina'i dhahabi wal fiddati fi shurbi wal akli wat tahara wa sa'ir wujuhi al isti'mal, da haramcin amfani da kwanukan sha na zinare da na azurfa a wajen sha da wajen ci da wajen yin tsarki da sauran ma dukkan hanyoyin yin amfani. Wannan shi ma yana daga cikin ladubba da suka zo daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan koyarwa ce da take ba ta cikin Alkur'ani, amma sunna ce ta tabbatar da ita. Sunna ce ta tabbatar da ita, domin a cikin Alkur'ani abin da kawai ya zo shine a cewa abubuwa ne da aka ƙawata shi ga mutane. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal fiddati, minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Sai kuma zargin taskace su, walladina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wala yunfiqunaha fi sabilillah. Amma cewar ayi amfani da kwanukan, yin amfani da su wajen ci da sha, wannan ba abin da ya zo a cikin Alkur'ani akan wannan, illa ma abin da ya zo na yabo a kansu a cikin Suratul Insan, na sha a cikin wato min fiddatin wa akwabin kanat qawarira, wato kofunan da za su sha min fidda, daga wato azurfa. To kaga yabo ya zo akan kwanukan azurfa a cikin Alkur'ani ga 'yan aljanna cewa za su rinka shansa. To amma cewar an hana a yi amfani da shi gare mu a nan duniya wajen ci da sha da sauran fuskokin amfani, wannan daga sunna Annab sallallahu alaihi wasallam ta zo. Kuma Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuduhu, abin da Annab sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓa. Dan haka wanda zai hujja da cewa shi wanda zai ce ai baya cikin Alkur'ani kuma shi bai yarda da hadisi ba, to kaga bai yarda da Alkur'anin ba, tunda Alkur'anin ne ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓa. To ya zo mana da wannan ladabi da yake nuna a cewa a da yake nuna a cewa kada a yi wannan, domin al'adar mutanen wancan zamanin ne, musamman a Romawa da Farisawa, suna amfani da kwanuka na ci da na sha na zinare da na azurfa, na zinare da na azurfa. To sai ya ce a halaccin a sha daga dukkan kwanukan sha masu tsarki, wato ko da masu kima ne, ko da na diamond ne babu laifi, ko da na yakutu ne da na murjani da na duwatsu masu tsada ko kaskon karo mai tsada, a yi wannan ya halatta. Zinare da azurfa shi kawai aka haramta. Zinare da azurfa. Na'am, ba almubazzaranci a cikin amfani da waɗannan, asali ya halatta. Cewa wannan almubazzaranci ne kuma wannan wani abu ne daban.
Ai kiyasin illar da ta sa aka haɗa kamar jini da kuka ba a kiyasta a kan ba ai kiyasin su wa'annan zuwa kan
Na'am, akan ba a kiyasin wannan su ba, ai shi yasa ya ce maka min jami'il awani tahira. Ba domin wannan wato illa ce qasira, an fahimta? Akwai illa qasira, illa da take ba ta ƙetare mahallinta, wadda ba za a yi kiyasi a kanta ba, ba za a yi kiyasi a kanta ba. Ita ce wadda take al'illal qasira, a cikin usul sun yi bayaninta.
To kamar wannan zinare da azurfa, saboda ba za a kiyasin waninsu kamar su ba. Ɗaya daga cikin illolin da suka ce shine saboda akwai karya zukatan talakawa, su ga zinaren da azurfa da suke neman su same shi don su biya bukatunsu, su saye da sayarwa da shi, sun rasa, amma ga wani nan an yi masa dan ƙareren kwano ko kofi da shi yake sha, sai ya karya zuciyarsa. To amma su ka sauran kamar abubuwa masu tsada kamar diamond da sauransu, su waɗansu ma suka gan shi ba su gane shi ba. Wani in ya ga diamond ma ba zai gane shi ba, bai taɓa ganin sa. Amma zinari da azurfa kana gani ka san shi, saboda da su ake yin kuɗi. Da shi haramcin amfani da wato kwanukan zinari da azurfa, ko ba na tsagwaron zinaren ba ne, ko wanda aka wato aka shafe shi da zinari ɗin, asali na ƙarfe ne amma sai a shafe shi da zinara, kowannan aka yi. To domin wannan duk zai zamanto yana daga cikin abin da aka haramta. Illa bisa larura, illa bisa larura, kamar yadda wani sahabi ya yi amfani da zinari wajen hancinsa da ya tsage, yana nema aka ga dole don ya kawar ma da kansa munin kama, sai ya sa aka sa zinari a wajen ya rufe wajen domin ya rufe wannan ciwon da loɓa ɗin da yankin da aka samu a hancin nasa. To wannan larura ce. Wa an Anas radiyallahu anhu qal, daga Anas Allah ya daɗe shi ya ce hadaratis sala, lokacin sallah yayi, fa qama man kana qariba dari ila ahli, wanda yake kusa da gida sai ya tafi zuwa gidansa, ya tafi wajen iyalansa. Wa baqiya qaumun, waɗansu kuma mutane suka yi saura. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi mikhdab, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da wani kwano, wato kwano kamar na wanka, min hijaratin, wanda yake na dutse ne. Fa saghura al-mikhdab an yabsuta fihi kaffahu, sai kwanan yayi kankantar ya wato ya shimfida hannunsa a ciki, wato sai dai a karkato a ɗiba. Fatawadda alqawmu kulluhum, sai mutane duk suka yi alwala ga baki ɗayansu. Qalu kam kuntum, ya ce nawa ne adadinku? Qala 80 wa ziyada, mutum 80 da ɗori. Muttafaqun alaihi. Wa hadhihi riwayatul Bukhari, wannan riwayar Bukhari ce. Na'am, a'a, fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mikhdabin, shine ya zo haka dai, ni dai mun dabtin sa ko ataku fa utiya. To sai bil al-fi'l mabni lil majhul. Na'am, al-fi'l mabni lil majhul. والمخضب بكسر الميم وسكون المعجمة الأولى وفتح الثانية آخره موحدة. نعم. Sai aka zo masa da kwano ɗin. Wannan aka ce wali Muslimin, a riwayar Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam da'a bi ina, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo masa wata ƙwarya min ma'in tarwa, fa'uti bi qadhin rahrah, sai aka zo masa da wani wato wani akushi, aka zo masa da wani ƙoƙo rahrah shine wanda yake ƙasansa da faɗi samansa a tsuke, kamar yadda kula take. Kamar yadda kula take, an san yadda kula take ai ko? Ko tulu, ko tulu, ko tulu. Fa'utiya bi qadahin rahrah shine wanda yake mai matsewar baki, mai faɗin ƙasansa.
Fihi shay'un mimma, akwai ɗan ruwa a ciki. Fa wada asabi'ahu fihi, sai ya tsoma hannuwansa a ciki. Fa wada asabi'ahu fihi, sai ya tsoma hannunsa a ciki. Qala Anas, Anas ya ce faja'altu anzuru ila al-ma yanbu'u min bayni asabi'ihi, sai gashi ina ganin ruwa yana bubbugowa tsakankanin 'yan yatsunsa. Fahazartu man tawadda'a, sai na wato laikar dado na kiyasta irin adad, na kiyasta waɗanda suka yi alwala, ma baina 70 rajulan ila 80, tsakanin namiji 70 zuwa namiji 80. Wannan saboda kiyastawa ne, saboda haka babu saɓani tsakanin wannan riwayar da wadda ta ce 80 da 'yan kai, tunda ta fuskar kiyastawa ne. To a cikin wannan kun ga akwai amfani da kwanon sha wanda yake na dutse. To inda aka ce na dutse, kaga wannan mutlaq ne, zai iya ɗaukan dutse mai tsada ko dutse mara tsada, duk dai kwano ne gashi kuma an yi amfani da shi, domin abin da ya halatta a amfani da shi wajen alwala shi zai halatta a amfani da shi wajen sauran ayyukan isti'mal. Na'am. Wa an Abdullahi ibn Zaid, daga Abdullahi ibn Zaid radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Zaid biyu ne a cikin sahabbai. Akwai Abdullahi ibn Zaid ibn Abdi Rabbihi, shine wanda ya mafarkin ganin kiran sallah. Akwai kuma Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, shi kuma shine wanda ya ruwaito hadisin yin alwalar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine a nan Abdullahi ibn Zaid ibn Asim ne mai hadisin alwala radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi. Qal atana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana, fa akhrajna lahu ma'an fi tawr, sai muka fito masa da ruwa a cikin wato a cikin wata buta min sufur ta tagulla nuhas. Yace an san tagulla ai ko bronze kenan da turanci. Rawahu al-Bukhari, iyakacin sa hadisin kenan. Rawahu, na'am, ya kawo ɓangare ne na hadisin, ya kawo ɓangare na hadisin. Fatawadda, sai yayi alwala, sai yayi alwala. To hadisin aka yi bayanin alwalarsa sallallahu alaihi wasallam a kamar yadda ya zo a cikin Bukhari din da kuma cikin Sunan Abi Dawud. To a cikin wani as-sufur ya ce bi dhammi sad wa yajuzu kasriha wa yajuzu kasruha wa huwa an-nuhas wa tawr kal qadah. Shi kuma at-tawr kamar wato buta ce, kamar koko, kamar buta ce. Wa huwa bitta'il musanna min fawq, da ta yake at-tawr ba at-thawr ba. To a cikin wannan akwai amfani da wato abin zuba ruwa wanda yake na tagulla, na ƙarfe, amma ƙarfen kuma na tagulla, cewa babu laifi kenan. To duk wannan shine zai sa a yi ƙiyasin sauran abubuwa wanda yake ba zinare da azurfa ba wanda aka togace. Wa an Jabir radiyallahu anhu, daga Jabir Allah ya yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dakhala ala rajulin min al-ansar, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga wajen wani mutum daga mutanen al-ansar, wa ma'ahu sahibun lah, tare da shi akwai wani abokinsa tare da shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, in kana indaka ma'un bata hadhihi al-laila fi shannatin wa illa kara'na. Rawahu al-Bukhari. Ash-shan al-qirba. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, idan kana da ruwa da ya kwana a wannan dare a cikin wato salka, a cikin wato salkar ruwa, jakar ruwa, wa illa in ku baka da shi, kara'na, wato sai mu kwankwada, wato sai mu zuƙa da bakinmu, sai mu zuƙa Da bakinmu. To wannan mutumin an ce kamar yadda Sheikh Zakariya Al-Ansari ya ce huwa Abul Haytham ibn Tihan Al-Ansari, wa ma'ahu sahibun lahu, sahibun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abubakar ne, tare suka zo. To cewar manzon Allah kuma a lokacin nan, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Bukhari, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana azumi, cewa da yayi idan kana da ruwa da ya kwana a wannan daren ka kawo mana a cikin wato salka, cewa hikima a cikin neman ruwan da ya kwana cewa wato ya fi a sanyi kuma ya fi gare-gare, inda wani abu ya riga ya sauka ya yi ƙasa. Wato in akwai ka kawo mu sha, in kuma babu to kara'na, wato sai mu sha ruwan da bakunanmu ba tare da amfani da ƙwarya ko mu kamfata da hannu ba. To wannan ya nuna cewa ya halatta a yi cewa, amma kuma abin da ya zo na hani, abin da ya zo na hani shi yana nuni akan cewar wannan hanin ba haramun ba ne, makruhi ne, makruhi ne. Hadisin Ibn Majah da ya zo a kan hani ɗin nan bai kawo lafazinsa ba. A cikin Sunan Ibn Majah ya zo da ziyada, qala indi ma'un bata fi shan, ina da ruwa da ya kwana a cikin salka. Fantalaqa wantalaqna ma'ahu ila al-arish, sai ya tafi muka bi shi ya hau ya zuwa ga wato kan rumfa. Fajalaba fahalaba lahu sha, sai ya tatsan masa nonon wata akuya. Alama'in bata fi shannin fasharib, fahalab da kuma ya hada masa da ruwa wanda ya kwana a cikin wata salka. Thumma fa'ala mithla dhalika bi sahibihi alladhi ma'ahu, sannan yayi haka ma ga Abubakar wanda yake tare da shi, sahibinsa da yake tare da shi. Wannan hadisin da yayi ishara a gare shi shine hadisin Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhu, cewa nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nashraba ala butunina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu sha akan cikin mu, wa huwa al-kara, shine mutum ya rinka sha da bakinsa, ya kafa bakinsa a cikin ruwa ya sha. Wa nahana an naktarifa bil yadi wahida, ya hana mu mu rinka ɗiban ruwa da hannu ɗaya. Wa qala la yalaq ahadukum kama la yalgu ahadukum kama yalgu al-kalb, kada ɗan ku ya rinka lallage kamar yadda kare yake lallage, an san yadda kare yake shan ruwa, ya rinka lasa da harshensa. Wala yashrabu bil yadi wahida kama shariba alqawm alladhina sakhita Allahu alaihim. Almuhim kar mu tsawaita wannan hadisi ne da'if, hadisi ne bai inganta ba. Ibn Hajar ya ce amma na'am, a ɗaya hadisin kuma da yake wa yarudduhu ma akhrajahu Ibn Majah an Ibn Umar, mararna ala birkatin, mun wuce da wani katan wato katuwar randa ta ruwa, faja'alna nakra'u fiha, sai muka rinka sa bakin mu muna sha daga ciki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqra'u, kada ku sha da bakunan ku, walakin yaghsilu aydikum thumma shrabu, Amma ku wanke hannunku sannan ku sha da hannuwa. Shi ma wannan hadisin lakin fi sanadihi da'af, wannan hadisin akwai rauni a cikinsa. To idan ya har ma ya tabbata ya inganta, shine kamar abin da muka faɗa, ya ce fannahyu fihi litanzih, cewa makruhi ne dai ayi haka. Wal fi'lu, yanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi li bayanil jawaz, dan ya bayyana cewa ya halatta, wato yanda ya zo a cikin kissar Jabir wanda muka karanta.
Shi ne Imam Nawawi ya ce kai tsaye ya ce.
Na'am.
Shi Imam Nawawi ya ce ya halatta kenan a nan kai tsaye ya ce
Ya halatta, eh, abin da ya ɗauka kenan, ya ɗauka akan halacci ne. To ai saboda hadisan ba su inganta ba, hadisan ba su inganta ba. Ko kuma a ɗauka cewa sha ɗin da bakin da aka haɗa da aka hana yayin da za a yi rubda ciki ana sha, kamar yadda ya zo a wancan hadisin na farko na Ibn Majah da muka karanta, al-inbita. Saboda yin haka sifar dabbobi ne, kuma dukkan wani abu da yake kamanta ɗan adam da dabba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hana mu, ya ce kada mu durƙusa kamar yadda raƙumi yake durƙusawa wajen yin sujada. Na'am. Wa an Hudhaifa radiyallahu anhu, daga Hudhaifa Allah ya yarda da shi, qala ya ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam nahana anil hariri wad dibaj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu, yarhamukallah, ya hana mu daga alharini. Hani daga alharini yana nufin tufa sawa, kuma ya hana mu yana nufin mu maza, tunda mata an halatta musu kamar yadda ya zo a wani hadisin. Waddibaj, da alharir wanda yake mai kauri. Yawanci shi alharini kamar nylon zaka gan shi, duk da yake ba shi da santsin nylon amma ba shi da kauri. To in aka haɗa shi akwai yadda ake masa sai ya zamanto mai kauri, ka gan shi ga laushi amma kuma ga kauri. Akwai carpets wanda ake yi na siliki na alharir, to irin wannan ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu maza amfani da su. Wa shurbi fi aniyati dhahabi wal fidda, da shan ruwa a cikin kwanukan zinare da na azurfa. Wa qal, ya ce hiya lahum fi dunya wa hiya lakum fil akhirah. Tasu nasu ne a duniya, naku ne ku kuma a lahira. Nasu ne su a duniya, ku kuma naku ne a lahira. Wato kenan illa wato ya an hana mu domin saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara cewar waɗanda suka sha a ciki a nan duniya ba za su sha a lahira da su ba. To kuma wannan ishara ne ga cewar su babu ma da abin da zai hana su yin wannan, ko da an ce kafirai za a yi musu azaba akan rashin bin shari'a da aka ce nasu ne a nan, ba wai an halatta musu ba, ma'ana cewa su ba za su kama kansu ga barin wannan ba, saboda kafirci yana koya wa mutum nuna isa da jin kai saboda rashin sanin Allah, saɓanin imani wanda yake su shi yana sanya ma mutum wato gudun duniya. Ga Ibn Hajar wannan faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce hiya lahum fid dunya, ba wai yana nufin an halatta musu ba su kafirai, ba abin da yake nufi ba kenan. Abin da yake nufi cewa ai su ne suke amfani da wannan, wato al'adar su ne, ku kuwa ba za ku yi wannan ba, saboda haka wannan suna yin alama wadda take ta saba alamar musulmi, da kuma cewa ku naku ne a lahira, ai ranar lahira za ku yi amfani da su a matsayin sakamako Akan kun bar yin amfani da su a duniya. Kuma wannan ishara ne ga cewa wanda yake yin haka a duniya, to a lahira ba zai samu wannan ba, kamar yadda ya gabata a wajen shan giya, cewa wanda ya sha giyar duniya ba zai sha ta lahira ba. Wa haka nan ma sanya tufafin alharir, wanda ya sanya su a nan duniya, a lahira ba zai sa su ba. Wannan abin da ya cire mata shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki zinare da azurfa, a zinare da alharir, ya ce waɗannan abubuwa guda biyu haramun ne ga mazan al'ummata, halal ne ga matan. Da kun ga an halatta ma mata, mace za ta iya amfani da alharir wajen tufafi, za ta iya amfani da shi a to wajen kafet na sallah fa, za ta iya yin kafet ɗin sallah? Na'am, na'am, Eh, na'am, eh, mace za ta iya yi shimfiɗar sallah ta alharir, eh.
Da alhari.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hillun li nisa'iha li inafiha, halal ne a gare su, ba ƙayyade ba, ba a ce sawa ba. Kuma ko su maza za su iya yin sallah akan alharir? Tunda ba sawa ba ne. Eh, ban ji ba. Bari mu ga abin da Ibn Qudama ya ce. Babu lubsil harir ko da ni dai gaskiya na yi tawarru'i lokacin wata da je zan sai sajjada, na ji laushin nata ya yi laushi, na ce wannan silk ne? Sai ce a ba silk ba ne, saboda sahi abin da aka hana allubs ne, amma to mu ci gaba insha Allah zan yi bahasinta kafin muka zo ƙarshen karatu. Wa an Ummi Salama radiyallahu anhuma anha, daga Ummu Salama Allah ya daɗe ita, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alladhi yashrabu fi aniyati al-fidda, wanda yake sha a cikin ƙwaryar azurfa, innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam. To wannan yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Yujarjiru, jarjara shine mutum ka rinka sha kana jin kana kwankwada ɗin nan, ka je na wannan sautin na shigar ruwan, to haka to sai zama to kamar wutar jahannama mutum yake kwankwada. Wannan wa'id ne, wa'id ne, narko ne. Wa fi riwayatin li Muslim, Wannan hadisin muttafaqun alayhi. A riwayar Muslim, innal ladhi ya'kulu aw yashrab, wanda yake ci ko yake sha, fi aniyatil fiddati wadh dhahab, a cikin kwanan shan alfa, wato azurfa da zinari. Wa fi riwayatin lah, a wata riwaya ta Muslim, man shariba min ina fi ina'in min dhahabin aw fidda, wanda ya sha a cikin wato ƙwarya ta zinari ko ta azurfa, fa inna ma yujarjiru fi batnihi nar jahannam, to wannan yana kwankwadar wutar jahannama ne a cikin cikinsa. Nan sai riwayar ta zo da ƙarin azhab, zinari, dan kar a ɗauka hukuncin ya keɓanta da azurfa ne kawai. Wannan abin da aka ambata a cikin hadisin shine ci da sha, ko? Amma shi Imamun Nawawi me ya ce a cikin tarjamarsa? Yace wa tahrimu isti'mali ina'i adh-dhahabi wal fidda fi shurbi wal akli wat taharati wa sa'ir wujuhi al-isti'mal. A cikin ci da sha da tsarki da sauran hanyoyin amfani. Amma hadisin ya ambaci ci da sha ne, to ta yaya ya samo sauran amfani? Sauran amfani kamar yaya kenan? Na'am, a zinare da azurfa fa. Na'am, ado da shi amfani ne?
A sa a jikin kabari, a sa a jikin makulli ko kan famfo a yi.
Ko kan famfo a yi na zinare da na azurfa. Aha. Na'am. Eh, mu shine mukullin. To shi wannan, to ai hadisin ya tsaya ne akan ci da sha.
Suna yin hannun takobi.
Eh, suna yin hannun takobi na zinare ƙwarai.
Wannan ma ya tabbatar da cewa za a iya amfani da shi.
Na'am.
Eh, yana nufin to kamar mukullin da waye zai iya haɗuwa da
Na'am. Wato da aka sanya, da aka takaita akan ci da sha, wannan shine galibi, wannan shine galibin istimali. To kuma shi ci da sha, mata ba an halatta musu zinaran ba? To amma an halatta musu cinsa, an halatta musu ci a cikin kwanan zinare? Ba a halatta musu ba. Kamar yadda maza an halatta musu ado da azurfa, amma kuma an haramta musu ci da sha daga kwanukan. To saboda haka me ya fitar da ci, me ya fitar da ado daga wujuhul isti'mal?
Sahabin da ya zo yana da zinare hannunsa na kuma ya cire ya yarda da shi, ya ce mai wannan aka sai daga baya aka ce ɗauka shi ba zai ɗauka ba, aka ce ya amfani da shi. Wani aiki zobe ya amfani ne da shi, amma da yake zinare ne bai dace ya amfani da shi ba, shi ba ci ba ne ba sha ba ne, amma aka ce ci.
Eh, to ai dama ai shine asali cewa amfani, cewa shi zinari haramun ne ga maza, ko? Amma an halatta mana abin nan sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ƙawanya ta azurfa. So wannan asali ne akan amfani da azurfa din wajen zinari, a wajen ƙawanya, ko? Amma an hana ci da sha da ita. To sauran abubuwan da kuke faɗa fa, wanda Imamun Nawawi ya ce sa'iru wujuhul isti'mal, ko kamar a yi amfani da shi a matsayin butar alwala. Da aka halatta mana a sa zoben azurfa Wannan zai halatta mana mai amfani da shi wajen butar alwala, ya zamanto abin da kawai ba za mu yi ba shine ci da sha.
Da ɓangaren azurfa ba, amma na zinare shi kowane ma.
Wato azurfa ya kamata, ya halatta a ɗauki a yi butar azurfa a yi alwala da ita ko?
Eh, tunda ga shi za a iya sauran.
Na'am?
Eh, tunda ga za a yi gashi za a yi ƙawanya, za a yi sauran amfani, a ba ci da sha ba.
Lallai Nura. Ka keta ijma'i. Ka saba ma Nawawi. Wato nassi da aka yi akan ci da sha shine galibi. Shine galibi. To abin da ya fito a matsayin abu wanda yake na galibi ba a ɗaukan mafhumi a ce sauran ci da sha ya halatta, abin da kawai aka hana ci da sha. A'a, saboda shine galibin amfanin da ake da shi. Shine galibin amfanin da ake da shi. To amma a cikin amfani sai aka togace amfanin da ya zo da nassi, shine sanya shi a matsayin zobe. Shi tun da nassi ya zo ya zo, sauran abin duk sai ya zamanto a babin haramci. Ba za a yi amfani da kwanan zinare da azurfa wajen alwala ba, da wajen tsarki da wajen wanka da sauransu. Haka kamar yadda ba za a yi amfani da shi ba wajen sauran ayyukan amfani. Ayyukan amfani yanzu kamar wuƙar zinare. Za a iya amfani da wuƙar zinare. Na? Ko sirdin doki. A sa a sirdin doki. Na?
Akwai na gwal.
Waɗannan duk waɗannan ba su halatta ba, amma sanya a makamin takobi, hannun takobi na zinare, wannan an halatta ne lidarura, saboda larurar amfani da shi wajen yaƙi, shi yasa aka halatta. Amma sauran wujuhul isti'mal suna nan a cikin babinsu na haramci, saboda kiyasan akan waɗannan hani da aka yi akan ci da sha. Saboda haka ba za a ce su kawai aka hana ba, sauran ya halatta, cewa mafhumin shine sauran aiki ya halatta. A'a, sai ya zamanto duk wannan an yi nassi ne akan abubuwa waɗanda suke su ne galibi, da haka duk fuskar isti'imali shi ma sai ya zamanto bai halatta ba. Wallahu ta'ala a'lam.
Hanyar kiyasi.
Ƙawanya zobe.
Ba wato yanzu Hausa yanzu ta samari suna ɗaukar ƙawanya shi ne abin da suke sawa a hannun warwaro.
Oho, warwaro kenan.
Eh, haka suka ɗau ƙawanya.
A ba shi ba ne. Wannan as-salatu ala firashil harir, matsalar sallah akan shimfiɗar alharir. Shi wannan la khilafa, babu saɓani hawla iftirashil mar'ati lil hariri wa salatiha alayhi. Mace ta shimfiɗa alharir ta yi sallah akai ya halatta, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya halatta ga mata. Fa hadha yajuz. Amma bin nisbati lirrijal fa dhahaba jumhur al-malikiyyah wa shafi'iyya wal Hanabila ila tahrim iftirashihi. Wa dhahaba al-hanafiyya wa ba'd ash-shafi'iyya wa ibn al-majishun min al-malikiyya ila jawaz dhalika ma'a al-karaha. Malikiya da shafi'iyya da Hanabila jumhurin su sun tafi akan haramcin na maza su shimfiɗa akan alharir. Amma Hanafiya da waɗansu malaman shafi'iya da Ibn al-Majishun, almajirin Malik ne, Daga cikin Malikiya suka ce ya halatta amma makruhi ne. A dalilin waɗanda suka haramta shine hadisin da muka karanta, hadisin Hudhaifa. Waɗanda kuma suka ce ya halatta amma da karhanci suka yi amfani da abin da Zaila'i ya kawo a cikin littafin, a cikin Nasbur Raya, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam jalasa ala mirfaqati harir, ya zauna akan wajen wato matashin da ake kishin ake ɗora hannu na alharir. Amma Zaila'i ya ce gharibun jiddan, wannan hadisi gharibun jiddan. To saboda haka akwai athar anis sahaba, mutum ya tsaya akan mazhabin jumhur, tunda nassi dai ya zo ne akan sawa. Amma muka tsaya ɗaya riwayar wadda muka karanta ta a nan ta Hudhaifa, naha anil hariri wa dibaj, ya hana alharini da jibaj. Kaga bai ce sawa kawai ba, bai ce sawa kawai ba. Yanzu idan mutum yayi sirdi, sirdin doki, aka yi masa a mashimfiɗi ko kuma wajen zama ɗin na alharir, eh?
Ko jalala.
Ba jalala ba, jalala ai ratayawa ne, ado ne.
Jalala ita
Bishir ai.
Bishir, eh.
Bacin Bishir sai jalala.
To a jalala na ɗauka wadda suke Ba ta takobi ba, to.
Ba ta takobi ba.
Eh, to wannan zai halatta, ai ba sawa ba ne, shimfiɗa ce. To muka ɗauki umumin hani sai a haramta su. Allahu ta'ala a'lam. Na'am. Na'am. Gold plated, dukkan wani abu na gold, ko asalin gold ko kuma wato an lulluɓe shi da gold, duk bai halatta ba. Saboda haka wanda za su yi ko waya, maza su yi waya mai wannan gold ɗin, ko agogo na gold, ko ƙawanya ta gold, ko ba gold ɗin ba ne asali, gold plated ne, ko belt wanda za a sa ƙarfen nasa na gold. Eh? Haƙorin Makka na gwal, wannan sawa ne? Idan dai ya sa ne domin, in ya sa domin larura, domin magani, sai ya zamanto kamar wannan sahabin da aka yi masa izinin ya sanya hanci. Amma in ya sa ne don ado, to zai zamanto ya shiga cikin babin abin da aka haramta. Sawa ne tunda ado ne, ya yi ado ya sa a jikinsa.
Akan wakala akwai masu siyan agogo na kamar mai gwal a jiki, amma kamar abin ajiyar kuɗi, in ka je wani wurin kuɗi ya ƙare ma.
Eh, in dai ka saya don ka ajiye, babu laifi, dukiya ce. Amma in za ka sa, sawar aka haramta. Amma ka saya ka ajiye ya halatta. Me dalili? Saboda maza Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran Sayyidina Umar ya ga wata riga ta siliki, ya ce ya Rasulullah, ba ka sai wannan ba dan ka rinka sanya ta ranar lokacin taro da kuma in baki sun zo maka? Sai ce ba wanda zai sa wannan sai wanda ba shi da rabo a lahira. To sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saya ya tura ma Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ka zo ka bani bayan kuma abin da ka faɗa a kai. Ya ce ai ban baka ba dan ka sa. To kaga ya nuna cewa mallakar ba a haramta ba, sawar. To shi sai Umar ya tura ma dan uwansa mushriki da yake Makka a matsayin kyauta. Kaga kyauta ai aikin mallaka ne ko? Ba za ka kyautar abin da baka mallaka ba. Saboda haka mallakar alharir din ko mallakar gwal ga namiji ya halatta. Amma yanzu yayin da namiji ya ɗauki agogo na gwal ya saya, in ya sa shi to ya aikata haramun. Amma in ya ajiye shi a matsayin dukiya ce, a matsayin dukiya ce, to ya halatta, amma sai ya fitar masa da zakka. Shi wannan saɓani da ake akan mace za ta fitar da zakkar gwalagwalanta, wanda Malikiya da Shafi'a suka ce ba za ta fitar ba, Hanabila da Hanafiya suka ce sai ta fitar, shi bai shafe shi ba, shi ƙaunar wahidan sai ya fitar da zakka. Saboda haka duk shekara wanda yake da irin waɗannan agoguna na gwal sai ya kai wajen gursumeti ya kiyasta masa cewa wannan gwal ɗin da ke cikin wannan ko gold plate ne nawa yake a gram ɗin gold, sai ya haɗa tare da sai ya fitar da, sai ya lissafi ya ga nauyinsa, sai ya fitar da kashi rub'ul ushur, kashi 1 cikin 40. Gram ɗin da ya kama sai ya tambayi gursumeti nawa ne a naira, in aka gaya masa kimar sai ya fitar da zakkarsa. Na'am? A ba sai ya sayar ba, sai ya ajiye, ba kuma dole sai ya ɓanɓaro gwal ɗin daga jiki ba ya ba da zakkar. A zakkar da ta hauka yanzu alal misali da aka auna sai aka ga agogunansa sun kai gram 10, gram 10. To gram 10 ɗin nan sai a fitar da rub'ul ushur ɗinsa, sai ya zamanto a ce kai sun kai gram 100, to rub'ul ushur sai ya zamanto gram 2.5. To sai tambayi gursmeti gram 2.5 nawa ne, ko ya sai gwal gram 2.5 ya bayar sadaka, ya ce ya sai wani abu wanda nauyinsa na gwal ɗin gram 2.5 ne, sai ya bayar da shi a matsayin zakka, ko kuma a mayar masa da wannan gram 2.5 ɗin zuwa kuɗi a yanda yake a ranar da zakkar ta wajaba, ba ranar da zai fitar ba, ran da zakkar ta wajaba. Wani lokaci mutane sukan yi kuskure akan wannan zakkar. Mutum ya saba 15 ga watan Muharram yake fitarwa, lokacin ne lokacin zakkarsa, amma bai tashi fitar da zakkar ba sai ƙarshen Muharram. To idan ya tashi irin wannan ba zai amfani da kuɗin gwal a ranar 30 ga watan Muharram ba ran da zai fitar. Ya san cewa gram 2.5 ne ko? To sai ya koma a ranar 15 nawa ne kuɗin gwal, in aka gaya masa to sai ya mai da shi naira, ya mai da shi kuɗi, sai ya fitar da zakkar tasa. Na'am. Na'am, Alhaji Bello.
Kamar abin da kayan doki, sirdin doki.
Eh.
Na azurfa ya halatta ba?
Eh, na azurfa.
Ya halatta a yi wa doki kwalliya da shi.
Eh, to ai tunda an halatta, tunda zai zamanto wannan babin kwalliya ne kamar sanya azurfa ne, kamar kuma awarwaro na azurfa, namiji zai iya sanya wannan. Eh. Na'am.
Kyautar da Sayyidina Umar ya aika wannan ɗan uwan nasa da yake maka shirkin ba.
Eh.
Zai samu lada.
A zai samu lada mana.
Kai ma ke wani abu sai ya zanto haramun ne a kanka, za ka iya ba wani ɗan uwanka musulmi ko kuma wani abu
Eh, wanda yake ba musulmi ba. Yanzu kamar akwai mutane da yawa ba su san cewar ba amfani da silk ba. Saboda haka a wajen aiki sun saba sun siyo shirt na silk, sun siyo necktie, musamman masu aiki a bankuna da ofisoshi da ake cewa sai an yi shigar suit. Suna da shirt na silk, kuma suna da necktie na silk. To kaga wannan ba za su je in an ce haramun ne ba ana nufin ka je ka kona ba, don tozarta dukiya ne. Za ka iya sayarwa ka amfani da kuɗin, tunda mallaka ya halatta ka mallaka. Za kuma ka iya tura ma wani wanda shi ya halatta ya amfani da shi. Kamar kana da aboki wanda yake ba musulmi ba, sai ka tattara ga baki ɗaya ka bashi, kamar yadda Sayyidina Umar ya tura ma ɗan uwansa mushriki. Saboda ka an fahimci tsakanin bambanci tsakanin mallaka da amfani. Amfanin aka haramta amma ba a haramta mallaka ba.
Kamar ɗazu a karatun Muwatta an yi magana kan duk wanda yake karatu a mutum da Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda ya ji zai mai salati.
Na'am.
Bangaren huɗu ba ma kuma ya abin.
Eh, shi ma haka, huɗu ba ma aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam sai kai masa salati, amma fi nafsika, amma abin nan sirran, a asirce, saboda in ka bayyana zaka janye hankalin mai huɗu ba liman. In bayyanawar za ta ja hankalin mai huɗu ba, shi yasa aka ce ai shiru, saboda mai huɗu ba kar a yi wani abu wanda yake zai ja hankalinsa ya tasiri akan tartibin tunaninsa. Na'am.
Malam, kamar yadda kai bayani kake cewa gwal ɗin gram 10 ana fidda gram 2.5.
Shi ya ma zakar wanda aka yi ke za mu iya kuma.
A'a, kaga abin da yasa na kawo wannan misali ne, kuma misali ne ai gram 10 na gwal bai kai nisabi ba. An kaddara cewa shi wannan mutumin yana da wata dukiya ya fitar mata da zakka, yana da dukiya da ta kai nisabi. To a cikin tsarin dukiyar tasa akwai gwal wanda ya kai gram 10. To in zai fitar da zakar gwal gram 10, kaga zai zama to ɗigo da 25, 0.25 grams kenan. Shi dama shine ai duk zakka 2.5% ne, kashi 1 cikin 40.
Bayyana cewa illar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana amfani da gwal da azurfa shi ne dan saboda kada ya karya zuciya.
Ɗaya daga cikin abin da malamai suka yi istinbadi kenan, cewa amfani da shi yana karya zuciyar talakawa.
To malam, idan illar
Kamar yadda aka faɗi cewar sakin tufa yana jan ƙasa, illar da aka hana shine tana karya zuciyar talakawa. Mutumin ne wanda yake da kyar zai samu abin da zai rufe al'aurarsa, amma wani don nuna isa har jan ƙasa ma yake da tufarsa. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.